Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su suka koyar da mu rabin addini, saboda abubuwan cikin gida da mu'amalar iyali in ba ta kan matansa ba, da ba za mu san ya yake wanka, ya yake alwala, ya yake bacci, ya yake cin abinci. Duk waɗannan mu'amaloli ne da wani ba zai shiga ɗakin Annabi ya gani ba. Kowa yana da privacy life ɗinsa wanda ba za a iya shigan maka gida a ga ɗakinka, ya kake bacci, a ina kake sa gado, ina kake sa kanka. Ya to wannan kwashin da shi kuma dole mu san wannan nasa saboda mu koyi da shi. Mu ma da abin da yasa muke ɓoyewa, mu ba abin koyi ba ne. Kowa zai koyi da kai? Annabi ne abin koyi alaihi salatu wassalam. Shi yasa kai yanzu mutum ya shigan ma gida ko kuma ya ba da bayanin cewa ai ga yadda mala yake kwanciya, ga yadda yake sa kansa, ga yadda yake bacci, ga yadda yake lulluɓa, ga yadda yake lulluɓa da iyalansa, kace kai abin kuma har ya kai nan, saboda kai ba abin koyi ba ne, ba sai an san me kake yi ba. Amma shi Annabi alaihi salatu wasallam an koyo shi ne, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, uswatun hasanatun fi rasulillah, fi rasulillah, fi aqidatihi, fi ibadatihi, fi mu'amalatihi, fi akhlaqihi, fi dukhulihi, fi khurujihi, fi mu'amalatihi ma ahlihi, ma usratihi, ma abna'ihi, ma ahbabihi, ma ada'ihi, ko fi harbihi wa fi silmihi wa fi lailihi wa fi naharihi wa fi hayatihi kulliha. Ko ina na Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne.